Yan uwa, mu sa ƙasar mu na addu'a sosai, saboda rigingimu da fitintunu da zarge-zarge da abubuwa da ake ta'antayowa a ƙasar nan. Masu ƙoƙari na yi wajen daƙilewa, masu ƙoƙari kuma na yi wajen cinna wutar fitinar. To su masu ƙoƙarin daƙilewa, Ubangiji ya saka musu da alheri. Wa ala ra'asihim, ni dai a yanzu musamman a cikin malamai ban ga malamin da ya tunkari matsalar harkar tsaro ya shiga yake ta ƙoƙarin ba da gudunmawa wajen a kawo ƙarshen ta ba, na rantse da Allah, irin Malam Musa Asadus Sunnah. Allah ya saka mishi da alheri. Ko jiya inda kun kalli page ɗinsa za ku ga an buɗe kasuwar Birnin Gwari. Kasuwar birnin aini matsala ta da ku, sai in zo ina magana sai in gan ku a daskare. Wallahi tallahi ba kwa bincike menene yake faruwa a ƙasar. Allah, abun yana ban takaici wallahi. Kasuwar Birnin Gwarin nan, malam, ta ɗauki shekara da shekaru ba a kasuwanci a cikinta saboda 'yan ta'adda sun hana kowa. Kasuwa ce fa wanda har a ƙasashen waje ana zuwa a ci kasuwar fa. Kasuwa ce mai tsohon tarihi, malam. Harkoki ake na biliyoyin kuɗi a kasuwar. A ba wallahi sanda 'yan ta'addan nan suka rugurguza komai, suka dakatar da komai. A wannan satin da ya wuce, Malam Musa, Allah ya saka masa da alkhairi, da gwamnan jihar Kaduna na yanzu Uba Sani, Allah ya biya su da aljanna, da shi Nuhu Ribadu, domin National Security Advisor ne, a bisa jagorancinsa aka samu daidaito da fahimta, aka buɗe wannan kasuwa, aka fara cin kasuwar. Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. Amma wallahi ina so ku sani, wallahi Malam Musa Asadus Sunnah ya saka kansa cikin wannan rugun tsumi, Allah ya fitar da shi lafiya. Duk wata harkar ta'addanci a yanzu, Malam Musa yana daga cikin masu taimakawa wajen a daƙile ta. Allah ya biya shi da aljanna. Da waɗanda duk suke ba da haɗin kai daga cikin shugabanni, Allah ya saka musu da alheri.